الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فمعلوم أيها الإخوة الأعزاء أن لا إله إلا الله تنفي الألوهية عن كل ما سوى الله عز وجل، سواء كان ملكا مقربا أو نبيا مرسلا، فضلا عن غيرهما من سائر المخلوقين. كما أن محمد رسول الله تمنع أن يتبع أو يطاع من سوى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من أمراء أو مشايخ وأولياء فيما جاء به رسول الله، إلا فيما جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم. ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم هو الذي لا بد من توحيده بالطاعة والمتابعة، كما أن الله سبحانه وتعالى هو الذي لا بد من توحيده بالعبادة وحده دون سواه. يا إخوة، saƙonmu na wannan mako tunatar da mu kalma mai girma, wannan kalma mai babban matsayi, kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Sai yi wani ya yi tunanin cewa me ya haɗa musulmi da a tunatar da su kalmar shahada? Menene dalilin zaɓar kalmar shahada a yi huɗu ba a kanta a maimakon waɗansu ɓangarori masu ɗumbin yawa na addinin musulunci waɗanda jama'a ke ƙishirwar saninsu kuma suka jahilce su? Shin yanzu akwai wani musulmi a doron ƙasa wanda bai san ma'anar la ilaha illallah ba, bayan ko gashi da shekaru 20 ko 30 ko 40 ko 70 ko 80 cif a cikin addinin musulunci, yana furta wannan kalma safe da yamma, yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana zikiri da hailala da istighfari? Da akwai buƙatar mutumin da yake cikin wannan yanayi tunatar da shi ma'anar kalmar shahada? Amsa a nan ƙwarai akwai buƙatar tunatar da ɗaruruwa kai dubbai daga cikin al'ummar musulmi a yau ma'anan kalimatu shahada. Ba wai ina kiran mu ba ne ba don mu furta wannan kalma don ajiya ko shekarun jiya ba mu furta ta ba, mu zo yau mu furta ta. Ba wai ina kiran mu ba ne ba irin kiran da nake wa musulmin da bai shiga musulunci ba don ya zo ya yarda da musulunci a matsayinsa na addini. Kira ne na faɗakarwa da tunatarwa dangane da matsayi na wannan kalmar shahada da irin bambancin da take da shi da sauran kalmomi, tare da yin tsokaci akan waɗansu daga cikin sharuɗanta waɗanda tilas ne a same su kafin ta yi tasiri game da dukkan mutumin da ya furta ta. Kalmatin shahada ita ce da'awatul haqq, kira na gaskiya da Ubangiji ta'ala ya telanta shi cikin littafinsa a cikin suratu Ibrahim, ya ce lahu da cikin suratul Ra'd ya ce lahu da'watul haqq wallazina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bi shay illa kabasiti kaffayhi ila al-ma' liyablugha fahu wa ma huwa bibalighi wa ma du'a'ul kafirin illa fi dhalal. Lallai ga Allah kira na gaskiya yake tabbata, kira na a kaɗaita shi da ibada, kar a garwaya shi da wani, a yadda da shi a matsayinsa na rabbu, a matsayinsa na ilahu, wanda yake da sunaye tsarkaka, sufofi mafiya cika da batsewa. Amma waɗanda duk ake kira ba Allah ba, waɗanda duk ake roƙonsu ba Allah ba, to babu yanda za a yi su ansa wa mai kiransu face yadda mabukaci idan ya ga girgije a sama zai mika tafin hannunsa ya ce ruwa ya zubo, ko kuma idan ya hango ruwa a cikin rijiya ba tare da guga ko igiya ba ya mika tafin hannunsa wai domin ruwan ya taso ya fada a tafin hannunsa ya samu abin da zai haɗiya domin ya kashe kishirwarsa. Yadda hakan ba za ta yi ba, haka dukkan wanda ka kira ba Allah ba ba zai amsa kiranka ba. Wannan wanda ba Allah din ba, ko da mala'ika ne, ko da annabi ne cikin annabawa, ko da manzo ne cikin manzanni, ko shehi cikin shehuna, ko waliyi cikin waliyai, domin amsa kira haƙƙi ne na Allah shi kaɗai, banda shi babu mai amsa kira. Amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkarun. Wane ne ya isa ya ansa kiran wanda yake cikin tsanani idan ya kiraye shi? Wane ne ya isa ya ansawa wanda ke cikin halin kakanikayi, wanda larura ta kan masa, Waye sai an saki masa lokacin da ya kiraye shi? Ballantana ya yaye abin da mutum ke ciki na musiba da wahala, ballantana ya sanya kuka zanto halifofi a ban kasa. Ba mai yin wannan sai Allah. Da haka sai ya kururuta cewa a ilahun ma Allah, shin akwai wani abin bautar tare da Allah da shi ma za a bauta masa ba Allah ba, a kiraye shi ba Allah ba, a yi rantsuwa da sunansa ba Allah ba? Amsa babu. Da haka sai Allah sai kalilan ma tazakkarun, kaɗan ne daga cikin waɗanda suke ɗaukan wa'azi, ballantana su tabbatar ma Allah irin wannan haƙƙi. Kalmar shahada ita ce alkalimatu tayyiba da Allah ya ambace ta cikin suratu Ibrahim. Alam tara kayfa daraba Allahu masalan kalimatan tayyiba ka shajaratin tayyibatin asluha sabitun wa far'uha fis sama tu'ti ukulaha kulla hizin bi idhni rabbiha kadhalika yadribu Allahu al-amsala lin-nas la'allahum yatadhakkarun. Ubangiji ta'ala ce, shin baka da masaniya game da daddadar kalma? Misalin daddadar kalma fa kamar misalin bishiya ce daddada wadda ta kafu ta hanyar jijiyoyi da saiwoyi a cikin ƙasa, sannan itacenta ya tsaya gingirin gim, rassanta suka baje, suka bayar da ganye, suka bayar da 'ya'ya, a amfana da inuwarta, a amfana da 'ya'yanta. A kowane lokaci ba a rasa alheri tattare da ita. In kakar 'ya'yanta ne a samu 'ya'ya, in ba kakar 'ya'yanta ba ne ba a samu inuwa tare da ita, dan a inuwata a fita daga cikin tsananin zafin rana. Misalin irin wannan bishiya mai wannan tasiri da wannan amfani, haka misalin daddadar kalma yake. Abdullahi dan Abbas, kamar yadda Ibn Jarir Tabari ya rawaito cikin littafin sa na tafsiri, sai ya fassara abin da ake kira da al-kalimatu tayyiba ita ce kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Matsayinta idan ta tabbata a cikin zuciyarka, wato ta yi jijiya da saiwa kenan. Daga nan sai rassanta su bayyana a cikin gabanka, hannu, ido, gani, kunne, ji da dukkan sasanninka. Sai kuma a amfana da ita da daɗar kalma da za a ji daga wurinka, daga al'umarni da kyakkyawa, hani daga mummuna, sada zumunci, wa'azi, karatun qur'ani, zikiri, hailala, duk kamar ƴaƴa ne na wancan bishiya da ta samu asali da jijiyoyi a cikin zuciya. Ita ce kalimatu la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Kalimatu shahada ita ce wato alqawlu sabit da Allah madaukakin sarki ce yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Ubangiji ta'ala na tabbatar da mummunai da faɗi tabbataccen faɗi, tabbataccen faɗi kalmar shahada a cikin rayuwarsu, ita suke furtawa da baka, sannan ayyukansu da maganganunsu tafsiri ne na la ilaha illallah. Duk abin da za su yi suna neman yarda Allah, kuma suna yin abin kan koyarwar manzon Allah. La ilaha illallah suna neman yardan Allah, ba sa neman yardan kowa. Muhammadu Rasulullah abin da duk za su yi na magana ko aiki suna ɗora shi akan sikelin manzon Allah. In manzon Allah ya ce ayi, su yi. To mummunai Allah yana tabbatar da su akan haka a nan cikin rayuwar duniya. Kalmar shahada ta zame musu abokiyar zama cikin kabari, kalmar shahada ta yi musu jagoranci har su shiga cikin aljanna. Manzon Allah ya fassara wannan cikin hadisin Turmudi. Kalmar shahada ita ce at-tayyib min al-qawl, wa huɗu ila at-tayyib min al-qawl, wa huɗu ila sirat al-hamid. Abdullahi dan Abbas ce an kimsa wa mummunai, an ganar da su mahimmancin gane daddaɗan zance, at-tayyib min al-qawl, daddada cikin zantuka, kuma ya fassara ta cewa ita ce kalmar shahada. Sannan ita ce kalimatu taqwa da Allah ce wa alzamahum kalimatu taqwa wa kanu ahqqa biha wa ahliha. Sannan ita ce wadda dukkan annabawa suka yi kira zuwa gare ta. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Wannan cikin suratul Nahl kenan. A cikin suratul Anbiya, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaiha annahu la ilaha illa ana fa'budun. Gaba ɗayan annabawa sun yi kira ne zuwa ga wannan kalma. Kalmar wannan ita ce mabudin shiga aljanna, kamar yadda za a fahimta ka ƙarƙashin hadisin Itban bin Malik da ke cikin Sahih Bukhari. Ita ce take rarrabe tsakanin kafiri da mummuni. Da ita ne ake tsare jinin mutum a kuma tsare dukiyarsa. Ba za a yaƙe shi ba, ballantana a kashe shi, ba za a ribace dukiyarsa ba a matsayin ganima matuƙar ya furta ta. In ko bai furta ta ba aka zo jihadi, da jininsa da wato ainihin dukiyarsa duk sun zama halal, a kashe shi kuma a ribace dukiyarsa a matsayin ganima. Amma kalmar shahada ce ke ba mutum tsaro, da kare masa rai, da kare masa dukiya. Sannan domin ta ne ake yakar kafirai. Umirta an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah.
A sanadiyyarta ne in ta inganta ake karɓan dukkan ibadoji da sauran ayyuka, in bata inganta ba ake rushe dukkan aiki da ibadoji. Awwal ma yajibu al mukallafi taswi imani. Da wannan kalma ne ake kulla soyayya ko gaba. Wanda ya furta ta, ya tsare haƙƙinta, ya zama ɗan uwanka, ko gari ya sha bamban, ko kabila ta sha bamban, ko launin fata ya sha bamban. Wanda ko ya kangare mata, ya kafirce mata, ko ciki ɗaya kuka fito kai da shi ɗan tagwaye, to ka zama abokin adawa gare shi, ya zama abokin adawa gare ka. Ita ce raba gardama tsakanin tafarki na gaskiya da tafarki na bata. A taƙaice, in muka ci za mu kai ta kira da wannan kalma da zaƙulo nassoshi na Qur'ani da hadisi da maganganun zaratan malamai tun a da da yanzu, ba za mu je ƙarshe ba. Wannan kalma tana da sharuɗa, dole ne musulmi ya yi ƙoƙarin aiwatar da ita a cikin maganganunsa da ayyukansa. Ko da in na ce kawo sharuɗin kalmar shahada baka haddace su da ka ba, amma mu lura da maganganunka da ayyukanka, ka cika waɗannan sharuɗa tsaf. Cikin sharuɗinka na farko ya kasance wanda ya furta ta ya san ma'anarta, domin wanda ya furta ta in bai san ma'anarta ba, za ta yi masa amfani ba, bai ma san abin da ya furta ba, ba za ta tsare masa dukiyarsa ba, ba za ta tsare masa ransa ba, ba kuma za ta samar da shi daga wuta ta kai shi gidan aljanna ba. Dan ka'ida sai in mutum ya gina ta kan ilimi. Fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika wa la yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'ata illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Man qala la ilaha illallah wa huwa ya'lamu. Dole sai in mutum ya faɗi kalmar shahada ya san me yake faɗa, ya san me ta kore, ya san me ta tabbatar. Wannan sharɗi na farko wanda dole sai da shi. Rashin sanin ma'anarta ne ya gadarwa waɗansu daga cikin musulmi, su a wurin su ba bambanci tsakanin la ilaha illallah da la rabba illallah. Sai su ɗauka al'ilahu shine rabbu. Idan ka yadda da Allah shine rabbu, mahalicci, mai arzikawa, mai talautarwa, to ka zama musulmi, ko da baka kaɗaita shi da ibada, ko da kana shirka, ko da kana bid'a, ko da kana shirme a cikin rayuwarka. Ita ko da a ce rabbu shine ma'anar ilahu, idan mutum ya ce la ilaha illallah daidai yake da la rabba illallah, da duk gaba ɗayan Qurayshawa musulmai ne, kuma duk gaba ɗayan su yan aljanna ne, domin sun yarda da cewa Allah rabbu ne, sun yarda da Allah mahalicci ne, sun yarda da Allah mai arzikawa ne, sun yarda mai talautarwa ne, sun yarda mallaka sama da ƙasa duk nashi ne. Abinda ba su yarda ba, dan me za a kaɗe shi da ibada shi kaɗai? Suka ce wannan ba su yarda ba. Amma in ka tambaye su wa ya halitta sama da ƙasa, su ce Allah. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard la yaquluna Allah. Inda za ka ce mulkin sama da ƙasa na wane ne, za su ce lillah. Waye ubangijin al'arshi? Za su ce Allah. Allah. Waye wanda idan ya nuface ka da musiba ba wanda ya sai baka kariya, in kuma ya baka kariya ba wanda ya sai cutar da kai? Za su ce Allah. Man yarzuqukum minas sama'i wal ard, wa yake arzuta ku da sama da ƙasa? Sama ruwa, ƙasa ya fitar da tsirrai, za su ce Allah. Amma tare da haka aka ce ku zo ku bauta masa shi kadai, sai suka ce aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Yanzu a dunkule alloli gaba ɗaya, ba za a yi tawassuli ba, ba za a nemi taimako ba, ba za a nemi agaji a wurin Lata da Uzza da Hubal da Manata, duk waɗannan ba salihai ba ne ba, ba nagartattu ba ne ba. Ai mu ba ta muka suna kashewa ko rayawa ba, ba sa iya kashewa, ba sa iya rayawa. Amma abin da muka ce a kama kafa da su, bukatu na kurkusa a tambaye su, su ma za su iya. Wannan shine maganar su. Manzon Allah ya ta kiran su, suka kafirce, suka ce san ba su yarda ba. Allah ya rubuta unwani akan su cikin suratul Safati: innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Idan an ce da su la ilaha illa Allah sai su yi girman kai, su ba su yarda ba. La rabba illa Allah sun yarda, la malika illa Allah sun yarda, la razika illa Allah sun yarda, la waye waye illa Allah sun yarda, komai sun yarda, amma la ilaha yu'badu illa Allah sun ce ba mu yarda ba. Idan ka ce a kirayi Allah shi kadai sai su bore. Idan ka ce a haɗa Allah da waɗansu waɗanda za su kusanta mutum da Allah sai su yarda. Allah haka Allah madaukakin sarki ya ambata cikin Suratul Zumar. Da zaran an ce da su a kirayi Allah madaukakin sarki shi kadai ce ba su yarda ba. Ku kirayi wani wanda ban da shi sun yarda. Ubangiji ta'ala kuma ya tabbatar wanda suke kira din, ko su kira da sunan wasila ko su kira da sunan ceto. In ma da sunan ceto ne, ceto mallakar Allah ne. Qul lillahi shafa'atu jami'a, lahu mulku samawati wal ard, thumma ilayhi turja'un. Wa idza dhukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirah wa idza dhukira allazina min dunihi idza hum yastabshirun. Yan an ce a kira Allah shi kadai, kar a hada shi da kowa, waɗanda ba su yi imani da lahira ba sai ransa ya ɓaci. Sai ka jima wai Allah shi kadai, ba za a hada da wani ba, ba za a kama kafa da wani ba, sai su damu.
Amma da zaran an kira wani wanda ba shi ba, sai su yi murmushi su ce eh, wani kan ahli ne, wato an kira wani wanda ba Allah ba. Zalikum bi annahu idza du'iya Allah wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu fal hukmu lillahi al-ali al-kabir. To kaga dole sai mutum ya san ma'anarta, in bai san ma'anarta ba za ta yi masa amfani ba. Na biyu, ya gaskata, kar ya kasance ya san ma'anar ya karyata irin yadda munafukai suka yi. Munafukai sun fi kowa sanin ma'anar, amma sai suka karyata. Na uku, ya samu yaqini a cikin zuciya, babu shakka. Na huɗu, ya samu ikhlasi. Ikhlasi shine wanda babu nifaka a ciki, babu shirka, ya tsantsanta ibada ga Allah shi kadai. Na huɗu, wato shine ikhlasi kenan. Wato na biyar, a samu alqabul, ya karɓi duk abin da kalmar shahada ta zo da shi na sako, kar ya mayar da martani. Na shida, ya kasance ya rusuna, ya mika wuya. Na bakwai, ya kasance tsanta ibada ga Allah shi kadai. Na huɗu, wato shine ikhlasi kenan. Wato na biyar, a samu alqabul, ya karɓi duk abin da kalmar shahada ta zo da shi na sako, kar ya mayar da martani. Na shida, ya kasance ya rusuna, ya mika wuya. Na bakwai, ya kasance ita ce abin ƙauna a wurinsa sama da kowa, kar ya kaunaci wani wanda ba Allah ba irin ƙaunar da ake wa Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka dai a taƙaice ya ƴan uwa, ma'anar la ilaha illallah ai babu wani abin bautawa bisa ga cancanta sai Allah madaukakin sarki, wanda suka take ƙauna, suke girmama shi, suke imani da shi, suke fatan rahamarsa, suke jin tsoron azabarsa, wanda suka take fara tunawa lokacin da duk wata musiba ta faru. Tuntuɓe za ka yi, ba wanda kake fara tunawa sai shi Allah madaukakin sarki shi kadai, sai ka kira shi. Mummune na gari wannan ita ce siffar su, alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tuntube suka yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Birki suka taka ya shanye, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mota ta yi tagal tagal za ta faɗi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba sa kiran kowa sai Allah. Allah ko ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Ma'ana Muhammadur Rasulullah kuwa abin da yake nufi gaskata manzon Allah cikin duk abin da ya kawo na labari, labarin da annabawan farko da al'ummatai na farko, da labarin abin da zai zo nan gaba, abin da zai zo kafin tashin kiyama, saukar Annabi Isa, bayyanan Mahadi, bayyanan Dujal, hudowar rana ta yamma, azaban kabari, ni'iman da ke cikin kabari, sannan da abin da zai zo bayan kiyama ta tsaya, na wuta da aljanna, na hisabi, na awon ayyuka. Gaskata manzon Allah cikin duk abin da ya zo da shi, duk abin da ya inganta ta fuskar hadisi manzon Allah ya kawo, wajibi ne mutum ya gaskata shi. Gaskata shi ɗin nan ɗaya ne daga cikin ɓangarorin yardarka cewa shi Rasulullahi ne. Abu na biyu, yi masa da'a cikin duk abin da ya zo da shi. Abin ya maka daɗi ko bai maka daɗi ba, abin ya dace da abin da malamin ka ya ɗora ma a soro ko a makaranta, ko ya tukar da abin da malamin ka ya ɗora ma, abin ya dace da abin da sarkinka ko hakiminka ko gwamnanka ko shugaban ƙasar da ke so ko bai dace da shi ba, ya dace da abin da iyayenka suke so ko baya so. Dan manzon Allah a wurin ka kai musulmi ya fi uba, ya fi uwa, ya fi sarki, ya fi hakimi, ya fi gwamna, ya fi shugaban kasa, ya fi dukkan wani wanda ka taba sani a duniya. Da haka sai kake fifita ka yi masa da'a sama da yiwa kowa da'a. Za ka yi wa mahaifinka ko malaminka kara ne yayin da ya kasance abin da ya faɗa ya dace da na manzan Allah, sai ka bi. Lokacin nan manzan Allah kake bi. Amma daga lokacin da mahaifinka ko malaminka ko shehinka ko waliyinka ya gindaya wani abu da ya karo da abin da manzan Allah ya zo, to a nan gurin za a gane wa ka fi so. Da zaran ka bi manzan Allah, to ka fi son manzan Allah sama da waliyinka, sama da shehinka. Ba wai baka ƙauna shehin ba ne, kana son shi. Ba ka ƙauna waliyin ba ne, kana son shi. Ba wai baka ƙauna uwa ko uba ba ne, duk kana son su, kana girmama su. Amma ai wani uban ya fi wani uban, wata uwar ta fi wata uwar, wani matsayin ya fi wani matsayin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ai shine shugaban duka gaba ɗaya, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da uwa da uba da sarki da shehi da kowa, manzon Allah ne ke sama da su. Kaga kai masa da'a cikin duk abin da ya zo da shi, baka neman shawarar kowa. Idan uba ya umarni ko shehi ko malami, sai a nemi shawarar hadisin manzon Allah, ya amince abu uba cikin nan, ya amince abu shehi ko wali cikin nan. Amma idan manzon Allah ya ga umarni, ba a tuntuɓar shehi ya yadda ko bai yadda ba, uba ya yadda ko bai yadda ba, uwa ta yadda ko bata yadda ba, sarki da hakimi sun yadda ko bata yadda ba. Dan manzon Allah shine shugaban duka, sallallahu alaihi wasallam. Shine aka turo mana aka ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah katira. Wanda ya bi shi ya rabauta, wanda ya kangare masa ya saba masa ya tabe, ya banu, yayi hasara. Tabbas wanda yake wa manzon Allah da'a shine dan aljanna. Mai kangare masa, mai tawilin maganganunsa, mai kauce masa, mai yi wa waɗansu kara ya ƙyale manzon Allah, tabbas shine ya kama turba da ba za ta kai shi gidan aljanna ba. Allah ya tsare mu. Abu na uku, barin duk abin da yake ka daina.
Abu na huɗu, kar ka yadda ka kuskura ka bauta ma Allah sai da hanyar da manzon Allah ya zo da ita. Wuridi irin na manzon Allah, zikiri irin na manzon Allah, hailala da istighfari irin na manzon Allah. Domin a yanzu idan aka ce ga zikirin manzon Allah, ga na wani wanda ba manzon Allah ba, na manzon Allah shi ke haɗa kan duniya. Amma da zaran ka bar wanda ba na manzon Allah ba, sai ka kama na wani shehi ka ce shi za ka yi, ba abin da zai sa ka yi inkari ni kuma in na ƙyale shehin ka na kama wani shehin nawa sabo. In wani na uku ya zo ya ce ba ruwan shi da shehin ka, ba ruwan shi da shehi na, shi kuma ga sabon shehin sa yau ya yi masa rajista kuma shi zai bi, ba mu isa mu yi masa inkari ba. In wani na huɗu ya zo ce duk shehunan guda uku ya musu tawaye, ga sabo fil, ba mu isa mu yi masa inkari ba. Kuma ba yanda za a yi shehuna su haɗa kanmu, ba su isa ba, wallahi tallahi sun yi kaɗan. Domin kowane shehi yana da gari, yana da iyaka, yana da wani adadi na biya. Manzon Allah ko baya da gari, baya da iyaka, baya da adadi na mabiya. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas bashiran wa nazira walakinna aktharan nas la ya'lamun. A nan cikin garin Kano akwai unguwa ta wani shehi ce, idan ka je kai wurin wani shehi ba a yadda ba. Akwai wata unguwar kuma ta wani shehi ce, in ka je can gurin ko ba a yadda ba. Akwai wata makabarta ta wani waliyin ce, ba ta dukkan waliyai ba ce ba. Akwai wata makabarta kuma ta wani waliyi ce. Amma manzon Allah shine shugaban duka gaba ɗaya. Ba masallacin da zaka je wanda manzon Allah baya da rabo a ciki. Amma akwai masallatai da makabartai da zawiya da ɗakuna na ibada inda zaka je wani shehin yana da rabo a wajen, wani shehin baya da kaso a wajen, wani shehin yana da mabiya a wajen, wani shehin baya da mabiya a wajen. Manzon Allah ne shehun duka, sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ba manzon Allah ba akwai yiwuwar ya tuntube, akwai yiwuwar ya kuskure, akwai yiwuwar ya tuntube, akwai yiwuwar ya kuskure, tunda ba masumi ba ne. Zai iya wa fita zuciya, zai iya wa ya jahilci abu, ya san wani abu bai san wani abu ba. Amma in dai ibada ce, in dai hanyar a tafi aljanna ce, babu hanyar da manzon Allah bai sani ba, babu abin da manzon Allah ke jahilta. Domin wahayi ake masa kai tsaye daga Allah madaukakin sarki zuwa gare shi bi wasitati Jibril alaihi salam. Amma duk wanda zaka kawo ba manzon Allah ba, yana da ranar haihuwa wadda ya zo ne bayan manzon Allah. Wani shehi yau gaba ɗaya shekarunsa a duniya da zuwa bai wuce shekaru 300 ba. Yau kuwa da hijiran manzon Allah shekara 1423. Idan wani shehi yana da shekara 300 a duniya kaɗai zuwa yau, to shekara 1100 da ta wuce baya, wane ne shehun waɗancan mutanen kafin zuwan wannan shehi? Wani shehin tarihin zuwan sa yau shekara 700 ko 800, yau ko hijira 1423. Idan ka ɗebi 800 zuwa yau, abin da ya ragowa na 600 farko ko 500 ɗin farko, wannan kafin haihuwar wannan shehin, waɗancan musulman na farko wane ne shehin su, waye waliyin su? Musuluncin su yayi ko bai yi ba? Idan ka ce musuluncin su yayi, ashe kenan ta iya yiwuwa musulunci yayi daidai ko da ba a yi wa wani shehi wali da'a ba. Idan ka ce musuluncin su bai yi ba, ma'ana zuwan manzon Allah ba ya da amfani, ba a fara karɓar musulunci ba sai da shehin ka ya zo duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya za a yi kuma a faɗi haka cikin musulunci a karɓa? Menene kuke damuwa lokacin da aka ce a tsantsanta manzon Allah da biyayya? Me yana damuwarka a ciki? In har ka damu lokacin da aka ce kar abu kowa sai manzon Allah, wallahi baka san shi, ƙarya kake. In kana son shi za a ga kayan murmushi, fuskar kana annuri cewa manzon Allah kai dai za a yi wa da'a. Shehuna fa sai a ce sai a kwatanta maganganun su na manzon Allah, in sun dace su ma a bi su, in ba su dace ba a ba su haƙuri. Ba a ce ba a zage su, ba a ce ba a ci mutuncin su, amma ku yi haƙuri, ba za mu bi ku ba dan kun saba manzon Allah. Da kullu qawlin inda qawli Muhammadi fama aminun fi dinihi ka mughamir. Da haka wannan ita ce shaidawa manzon Allah manzo ne. To a yau cikin musulman da ke furta kalmar shahada, waye yake da kyakkyawar wannan fahimta, gangariyar fahimta game da kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah? Bayan wannan bayani, na tabbatar cewa da yawa daga cikin masu sauraro za su gaskata ni cewa akwai buƙatar sake kiran musulmi da wayar da kai da faɗakarwa da tunatarwa ta hanyar ayoyin Alkur'ani, ta hanyar hadisan manzon Allah, ta hanyar maganganun sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina da dukkan wani magabaci na gari salihin bawa. A ɗauki maganganun su wanda suke fassara ayoyin Alkur'ani dan a wayar da kan musulmai su gane hakikanin me la ilaha illallah take nufi, menene ma'anar Muhammadur Rasulullah take nufi, yaya alakar ma'anarta da ayyukanmu da maganganunmu a yau mu masu da'awar mu musulmi ne. Abin da ya daidai mu tabbatar da shi, abin da ya kuskure mu gyara.
Dukawa wada kan ai ba gajiyawa ba ne ba. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadak al-muwahhidin واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقوموا.